Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Zanen dutse kashi na huɗu. Ya ce zai zo ne akan maganar kamfanin takalman da na ce a buɗe wasu Umarin a nan. Sai zuciyarta ta matse a take, don zancen wannan kamfanin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ta tsana a jerin lissafinta. Har mai 'ya'yanta za su yi da wani kamfanin takalma, alhalin abin da take hari ya ninka ɗaruruwansu. Amma kuma tunanin samun nasara aikinta ya danne wannan ɗan ɓacin ran. In har za ta samu buƙatar ta, wannan kamfanin ba komai ba ne illa ƙarin ɗagar ruwa a cikin bokiti kawai. Saboda haka ta yi murmushin da bata shirya masa ba, sannan sassanyen muryarta ta furta, "Maraba da Madaki." Lagos, Asabar, ƙarfe 9 na safe. Ƙarar rurin wayar da ke yashi a durowar gefen gado ne ya shiga kaɗawa cikin sautin ƙira'ar addu'a daga Sheikh Abdulrahman Sudais. Sannan vibration ɗin jikin kiɗan kuma ya rinka gurzawa akan katakon durowar. Hakan ya tashi ɗaya daga cikin mutanen da ke kwance akan gadon ɗakin. Mubarak ya miƙo hannunsa cikin magagin bacci ya ɗauki wayar, sannan ya kara a kunnensa. "Wai an gaya maka kowa ne tuzuru irin ka?" Muryarsa ta fito da alamun bacci. Daga can gidansa Madaki ya ɗauki kofin shayinsa daga kan island ɗin kicin, sannan ya biyo hanyar da za ta dawo da shi falo. "Idan na tashi madan ta yi haƙuri. Amma kai in ba malalaci ba, baccin me kake yi har yanzu ƙarfe 9 na safe?" Mubarak ya murza idanunsa. "Tsakani da Allah fa yau Asabar, ni itace ne da ba zan huta ba?" Madaki ya nemi ɗaya daga cikin lallausan kujerun falonsa ya zauna, sannan ya kai kofin shayin bakinsa. "Ya aka yi?" Mubarak ɗin ya sake tambaya. "Jirgin da zan hau yau ƙarfe 10 zai tashi. Kuma Habibu ya kira ni ɗazu ya ce min Free Trust za su shigo yau akan zancen profit ɗin nan. So dole ne za ka shiga an jima ka gansu." Jin hakan ya sa ya miƙe zaune akan gadon sosai, sannan suka shiga tattaunawa game da aikin. Zuwa can kuma ya ce, "Insha Allah za mu yi making. Bari dai a kawo report ɗin tukunna." "Allah ya sa hakan," cewar Madaki. "Sai na ji ka kenan." Ya ƙarasa yana ƙoƙarin katse kiran. Sai dai cikin hanzari Mubarak ɗin ya katse shi. "Me ya faru a appointment ɗinka da doctor jiya?" Madaki ya rintsa idonsa sannan ya shafo sumar kansa. Tun jiya bayan dawowarsa daga asibitin ya ƙi bawa zuciyarsa damar da shi da ita za su tattauna zancen. Don kamar yadda bai san me zai gaya wa kansa ba, haka a yanzu bai san ta yadda zai gaya Mubarak cewa kwanakin da likitocin suke saka masa rai da su a duniya suna ƙara raguwa ne sakamakon daɗuwar ciwon nasa ba. "Zancen dai aortic stenosis ɗin nan ne, ya ce aortic valve ɗina ne suke ƙara tsukewa. MD, kamin yaren da zan gane mana." Sai ya ɗauki kofin shayin ya sake kurɓa, sannan ya ce, "Wannan jijiya ce da ke ɗaukar jini daga zuciya zuwa sauran ɓangaren jiki ke ƙara tsukewa. Ya ce shi yasa nake fama da yawan ciwon ƙirjin da kuma jiri." "Allah ya sawaƙe," cewar Mubarak bayan ya yi ajiyar zuciya. "Kar ka manta dai ka tafi da defibrillator ɗinka. Allah ya kiyaye hanya." "Insha Allah, na gode." Da haka suka yi sallama. Ya ajiye wayar sannan ya kalli ɗan madaidaicin akwatin da ke ɗauke da kayansa a saman kujera. Tunani da yawa ne ke yawo a cikin kansa. Amma mafi rinjaye shine ya kasa gane dalilin da yasa a yau zuciyarsa ta fi hargitsewa fiye da kowaɗanne lokuta na tafiyarsa a baya. Ya kasa gano dalilin da yasa taraddadinsa ya fi na koyaushe. Zuciyarsa ta kasa nutsuwa tun daga ranar da yanke shawarar tafiya, har a yanzu da awa guda kawai ya rage kafin tashin su. Ya sake kallon akwatin, sai kuma ya ɗauke kai ya shiga ambaton istighfari a cikin ransa. Ya kunna wayar hannunsa sannan ya shiga laliban lambar mutumin da zai kawo masa mota bayan jirgi ya sauke shi a garin Kano. Abin da bai sani ba a wannan lokacin shine, wannan karan tafiyar tasa ita ce mataki na farko da zai canza akalar rayuwarsa zuwa wata ƙaddara da Ubangiji ya tanadar masa. Ƙaddarar da lokaci ya riga ya rantse a kanta, sannan ƙaddarar da take tamkar zanen dutse wanda ba zai taɓa goguwa ba. Kiyari, Asabar, ƙarfe 10 na safe. Jikan si da hankalinka gare ka, sai fitsinin takobi kowa ya ƙi gaskiya ya ganki. Yawan magana kan sa ƙarya, ai ko kurin magana ce. Jigon sarakuna jikan Muhammadu Sidi. Takawarka lafiya yariman zamani, sai ka yi sai ka bar wa jikokinka yardar Ubangiji. Goshi mabuɗin alkhairi na Fulani mai abin mamaki. Wannan kirarin shi ke amsawa daga bakin fadawa daga ƙofar ƙayataccen falon farko na ɓangaren Fulanin, wanda alamu ne da ke nuna isowar Turaki wajen mahaifiyar tasa. Nan da nan kuwa matan da ke zazzaune a ƙasan ɗakin suka shiga ƙoƙarin miƙewa tsaye, yayin da jakadiya babba ta rugo har da gudunta ta tare shi tun daga bakin ƙofar shigowa. Hannunta na dama a dunkule ta shiga faɗin, "Barka da isowa ranka ya daɗe. Barka da sauka Balaraban Yarima jikan Sidi. Barka dai ɗan mai masallacin Juma'a jikan mai masallacin Juma'a."
Turaki wanda yake cikin shiga ta alkyabba mara nauyi da ƙaramin naɗi mai kama da hula, ya ɗaga mata hannu kawai, sannan ba tare da ya cire takalmansa ba ya miƙe zuwa cikin ƙofar da za ta sada shi da falo na biyu. Fadawansa suka tsaya daga nan, yayin da jakadiyar ta taka masa zuwa bakin ƙofar. Bai ko saurari sauran matan da ke ƙoƙarin gaishe shi ba ya shige ciki. Haka ne, na fahimta. Cewar Fulani cikin wayar da take yi, tana zaune ita kaɗai kan ɗaya daga cikin ƙasaitattun kujerun da ke zagaye cikin falon. Shigowar turakin ya sa ta ɗago da kanta ta kalle shi. Yanayin fuskarsa kaɗai ya tabbatar mata da cewa ba zai jira ta gama wayar ba, saboda haka ba tare da tunanin komai ba ta katse. Kin san cewa Madaki zai zo garin nan? Muryarsa ta fito a hankali ba tare da ko ya zauna ba. Fulani ta yi murmushi, sannan ta ajiye wayar akan wani ɗan ƙaramin tebur mai kyau da ke gefen kujera. Na sani, samu waje ka zauna mai magana. Ya ɗan yi shiru yana kallonta da fararen idanunsa da ke shaida halinsa na miskilanci da kuma takama irin ta jinin sarauta. Sannan ya ce idan kina yi wa Allah ma mai karki wani abu da zai shafe shi wannan karan. Dan girman Allah ki bashi abin da ya kawo shi ya tafi cikin lumana. A lokaci guda hasken fuskar ta ya yaye. Ta kankance idanunta tana kallonsa ta ce ba na son mu dawoma muna maimaita magana guda ɗaya Saif. Idan kai baka san ciwon kanka ba ni na sani. Kuma babu wani abu da za ka yi da zai sa na fasa ƙudurina. In ya so bayan na yi nasara ka fito ka faɗa wa duniya cewa uwarku ta yi laifin ƙwato muku dukiyarku a hannun wani bare. Sakan ɗaya, biyu, yana kallonta ba tare da ya ce komai ba, sai kuma ya juya kawai ya nufi ƙofar fita. Saifuddin, muryarta ta kira shi cikin kaushi, amma bai ko juyo ba ya buɗe ƙofar ya fita. Ita ma ta san ba zai dawo ɗin ba, don a duniya kaf ta fi kowa sanin halinsa. Ta fi kowa sanin cewa ya daɗe da daina yi mata biyayya akan duk wani al'amari da ya shafi Madaki. Kuma daga kansa ta koyi hankalin daina haɗa al'amuranta da 'ya'yanta. Makusantanta bayinta, a kullum su ne abokan shawararta, amma ba 'ya'ya ba. Dan ba ta tunanin za ta iya jure bijirewar wani daga cikinsu bayan ta Turaki. Alabashi duk ranar da ta ci nasara sa ci moriyar fafutukarta. Saifuddin ya cije leɓensa lokacin da fadawa suka rufa masa baya bayan fitarsa. Allah ya sani yana son mahaifiyarsa kuma yana ganin ƙoƙarinta wajen kyautata musu rayuwa. Amma ko kaɗan a yanzu baya ƙaunar irin hanyoyin da take bi wajen cimma hakan. Shi yasa baya tunanin zai iya ci gaba da daurewa ganinta tana aikata irin waɗannan surkullen. Ya limshe idonsa a hankali lokacin da zuciyarsa ke yanke shawarar cewa dole ne ma idan Madaki ya ƙara so ya je ya gargaɗe shi a kanta. Sai kuma ya rintsa idanun nasa gaba ɗaya sanin cewa aikin banza zai yi, dan an daɗe da wuce wannan zamanin da Madaki ke yarda da shi. Fulani ta riga ta shafa masa baƙin fentin da har abada ba zai taɓa goguwa a idanunsa ba. A baya Madaki ya so shi, irin son da kowane ɗan uwa ke yi wa ɗan uwansa, irin son da Ubangiji ke halattawa tsakanin jini da jini. Amma tun daga lokacin da ya kuskuren tura hakan ya biye wa ra'ayin mahaifiyarsa, wannan son ya shuɗe a cikin tarihi. Ya haɗiye yawu a hankali cikin maƙogaransa lokacin da duhun fatar idanunsa ya hasko masa wannan daren, wanda ya shiga ɗakin Madaki riƙe da layar da Fulani ta bashi. A cewarta da ya ɗora ta akan goshinsa yana bacci ba zai ƙara farkawa ba kenan har abada, da kuma sanda Madakin ya buɗe ido ya damƙe masa hannu. Ƙarfe 7 daidai na dare. Dan Allah ji da mai sauri mu dawo. Na gaya miki Ibrahim ya ce min zai zo bayan sallar Isha. Kin ga ba daɗi ya zo ya tarar bana nan. Sadiya ta faɗa tana kallon Jidda wadda ke ƙoƙarin sanya hijabi iri ɗaya da na jikinta, dan shine uniform ɗin makarantar daren da suke zuwa a nan gefen cikin gida. Wai na ce miki karki damu, babu abin da zai tsaye da mu. Da mun gama za mu taho, ƙila ma har mu koma makarantar ba su tashi ba, amma kina zancen wani bayan Isha. Sadiya ta ɗauki jakarta da ke gefe sannan ta ce tunani nake kafin mu iya gano wajen watakila ya ɗauki lokaci. Dan Jidda ta jiyo da sauri ta rufe bakinta da ‘yan yatsunta, sannan da ida ta yi mata nuni da inda Baɗa take kwance tana gyangyaɗi. Sai kin tona mana asiri ne wai? Ki bari idan mun fita ma yi zancen. Ta faɗa a can ƙasan numfashinta, kafin ta juya ta nufi saman wata ‘yar kanta kusa da ƙofar kicin inda suke ajiye tarkacensu, ta ɗauko jakarta. Saboda ƙarin tabbaci sai da ta buɗe ta ga ‘yar ƙaramar fitila da ta saka a ciki tana nan, da kuma wuƙar da za su yi amfani da ita, sannan ta rufe. Baɗa mun tafi makarantar dare. Baɗa ta yi saurin buɗe idonta tare da gajeren salati, sannan ta ce to Allah ya kiyaye. Kin ga ɗan kwalin wata atamfata da Hajiya Laraba ta ce za ta yanko min hijabinsa. Idan kun tashi ki biya ki kai mata dan Allah. Ta dawo ta karɓi ɗan kwalin ta jefa a jakarta sannan ta ce sai mun dawo. Bayan sun fito sun rufe ƙofar net ɗin ɗakin ne Sadiya ta kalle ta. Ta ce wai Jidda ina Siraj ɗinki kuwa? Yana nan, ta faɗa tana ƙoƙarin gyara hijabinta. Jamila ce take ƙoƙarin ganin bayansa, amma na san ta inda zan bullo mata nima. Saboda me? Wani abin ne da shi? Ina fa? Wai ala dole sai na rabu da shi tun da uwata ce. Wai ta gano wasa kawai yake da hankalina.
Daga nan ta shiga bata labarin duk irin abubuwan da Jamilan ke faɗa a kansa, yayin da suke kurɗawa ta cikin manyan soraye da kuma tsakar gida na cikin masarautar har zuwa hanyar da za ta sada su da cikin gida maimakon hanyar Islamiyya. Sadiya, ina za ku? Muryar wata Amina ta katse su a daidai bakin ƙofar shiga soran sallama. Suka jiyo su duka biyun suka kalle ta. Tana sanye da irin hijabinsu. Ta fito daga gidan sallaman don iyayenta a nan gidan suke aiki. Jidda ta galla mata harara don tana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi faɗa a cikin group ɗin. Sadiya ta ɗanyi inda inda sannan ta ce ba ɗan Jidda ce ta aike mu wajen magajiya. Za mu karɓo mata magani ne. Kin san ta faɗi ranar kai amarya ta gurɗe a ƙafa. Ta taɓe bakinta sannan ta juya tana faɗin idan kuka makara za ku haɗu da Malam Aminu ne. Sadiya ta ɗan haɗiye yawo sannan ta juyo ta kalli Jidda wadda ke bin bayan Amina da harara. Kin san Allah har yanzu gabana faɗuwa yake yi, gani nake kamar za a kama mu. Idan ma an kama mu zan ce ke biki san komai ba, cewa ne ki raka ni, don haka ki taho kawai. Cewa Jidda tana yin gaba. Mintuna 5 daga nan ta kai su zuwa cikin lambun inda suka samu suka shiga ta baya ba tare da 'yan tsirarin mutanen da ke kai kawo a wajen sun gansu ba. Don Sadiya tana baya-baya har dai ta saki jiki ta ajiye jikarta suka tone wata sabuwar haƙa da suka gano a ƙasan wata bishiyar lemon tsami. Ba su da tabbacin inda suke haƙawa nan matan suka binne, sai da idanunsu suka ci karo da abin da ke ƙasan ramin. Wanda a maimakon laya wannan karan wani abu ne mai ɗauke da jini a jikinsa, kamar dai hantar wata dabbar. Jidda ta sa tsinin wuƙar da suka yi haƙa da ita ta ɗago shi tare da bismillah yayin da jinin jikinsa ke ɗiga. Ai kuwa kamar wancan karan wani sassanyen ƙamshi ya ziyarci hancinsu su duka biyun a lokaci guda. Anya kuwa wannan asiri ne? Na zata asiri wari yake, cewar Sadiya. Ni ma haka na ce wancan karan. Jidda ta faɗa tana ƙarewa abin kallo. Allah kaɗai ya san wani irin munafurci aka ƙulla a jikinsa da yake wannan ƙamshin. Sai kuma ta ɗago ta kalli Sadiyan ta ce kina ganin mu ƙona shi a nan? Ta rufe bakinta daidai lokacin da wata murya a bayansu ita ma ta yi tata tambayar. Me kuke yi a nan? Jamila! Jidda ta faɗa da ƙarfi lokacin da duka su biyun suka juyo suka kalle ta, idanu a zare. Sadiya ta dafe ƙirjinta sannan ta yi ajiyar zuciya a fili. Me yasa zaki biyo mu? Jiddan ta sake tambaya. Me yasa kuwa ba zan biyo ku ba? Na fito daga gidan su Na'ima na ga kun kamo hanya cikin gida maimakon ta Islamiyya. Ta faɗa tana kallon su. Sai kuma ta kalli hannun Jidda sannan ta ce me wannan a hannunki? Da sauri Jidda ta buɗe jakarta ta jefa abin ciki sannan ta ce ba komai. Ni za ki raina wa hankali? Ga abu na gani ki ce min ba komai? To ina ruwanki ne wai? Shuka muka zo mu yi. Ko Sadiya? Sai dai kafin Sadiya ta samu damar amsa suka ji motsin tafiya na tunkaro su. Sannan hasken fitila ya shiga haskawa akan bishiyoyin da ke gefe. Kafin katuwar murya wani namiji ta shiga faɗin waye a nan? Na ce su waye a nan? Jamila ta jiyo ta sake kallon su. Waye shi kuma? Ba mu sani ba, wataƙila mai gadi ne. Cewar Sadiya bakinta na rawa. Kuna nufin ba shi ya baku izinin shigowa ba? Ke ya san kin shigo? Jidda ta tambaye ta. Ban ga kowa a ƙofa ba sanda na shigo. Wai Jidda me kuka zo yi nan ne? Jidda ta kalli hasken fitilar da ke ƙara tunkaro sa sannan ta ce guduwa za mu yi yanzu. Idan kuma ba za ki taho ba sai ki tsaya a nan ya kama ki. Tana faɗin haka Sadiya ta danƙo jakarta da ke gefe sannan suka ruga da gudu ta tsakanin jerin bishiyoyin da ke wajen. Jamila ta juya ta kalli inda mai gadin ke tahowa. Zuciyarta ta gaya mata cewa babu abin da za ta gaya masa idan ya zo ya same ta a nan. Sai kawai ita ma ta bi bayan su. Mai gadin lambun mai suna Babangida ya ƙaraso wajen da sauri, yana sake tambayar su waye sakamakon motsin da ya ji. Sai dai bakinsa bai ƙarasa tambayar ba ya ci karo da abin da ya sanya zuciyarsa wuntsilawa tare da wani irin bugu mai ƙarfi. Aikin da wasu mata suka zo suka yi ɗazu. Aikin da jakadiya babba ta aiko a yi. Aikin da yake sirrin Fulani. Aikin da shi kanshi sai da ya sama masa 5,000 ɗazu-ɗazun nan bayan an gargaɗe shi da kai ya bayyana wa kowa. Shi aka tone yashi a gabansa. Jikinsa ya shiga rawa, fitila hannunsa ta shiga ƙoƙarin suɓucewa, amma ya yi ƙarfin halin riƙe ta ya ƙarasa yana haska cikin ramin. A nan wani bugun zuciyar ya ƙara kama shi. Babu komai a ciki. Duk da bai san me aka sa ba amma yana da tabbacin waɗannan matan su uku ba za su zo su haƙa rami a banza kawai su tafi ba. Tunaninsa ya rikice, sai kawai ya yadda fitilar sannan ya hanyar waje da gudunsa, ko Allah zai sa ya ga wanda ya fita a lokacin. A daidai wannan lokacin daga can wani ɓangare na masarautar Madaki ya fakin motarsa ƙirar kamfanin Elantra, amma keken filin da ake ajiye motoci. Motar sabuwa ce fil, don kamar kowane zuwansa haka yake karɓar sabuwar mota a wajen mutumin da ya saba cinikin hakan da shi. Idan ya tashi tafiya kuma sai ya sake siyar masa da ita, sannan ya bi jirgi ya koma. Ya daidaita ta tsakanin tarin motocin da ke zuba a harabar wajen, sannan ya zare makullin daidai lokacin da sassanyar waƙa I Believe in You da ke tashi daga rediyon motar ita ma ta mutu. Sai ya tattaro wayoyinsa guda biyu da ke can ɗaya sit ɗin.
Ya haɗa da mukullin sannan ya fito. Zuciyarsa ta matse a lokaci guda, sanda wata sassanyen iska mai ɗauke da ƙamshin ganyayyakin bishiyun wajen ta shiga hancinsa. Wani ƙamshi da ya haɗu ya cakuɗe da na bangwayen gidan. Gidan da ta sanadinsa rayuwarsa ta kyautatu, har ya zama abu mai daraja a idon duniya. Ba tare da ɓata lokaci ba ƙafafunsa suka nufi hanyar ɓangare guda ɗaya tal da duk faɗin masarautar zai iya shiga kansa tsaye. Wajen da a nan kaɗai zuciyarsa ke iya sakewa har ya ji nutsuwar da kowane ɗan adam yake ji a lokacin da yake gida. Ɓangaren Hajja, wadda take tsohuwar matan mai martaba mai rasuwa. A yanzu haka ita kaɗai ta rage a cikin matan nasa, don ita ce ƙarama, kuma ita kaɗai ce mata masa ta kaba. Sai dai Allah bai bata haihuwa ba, don duk sauran 'ya'yan gidan sun fito ne daga ɗakin kishiyoyinta. Shi yasa ba a fiye bata wata daraja a masarautar ba. Amma tsakaninta da Madaki akwai fahimtar juna sosai, don yana ɗaya daga cikin 'yan kaɗan ɗin jikokin gidan da ke ganinta a matsayin kaka. Madaki ya shiga ɓangaren daidai lokacin da yake amsa wayar Sunusi, mutumin da ya nemi ya nema masa iso wajen mai martaba tun lokacin da ya shigo cikin garin. Ya haƙuri ranka ya daɗe, wallahi an ce mai martaban ya shiga wanka ne bayan zaman fada, amma na samu faɗa a kilishi, yanzu zai aika wa jakadiya ta isar da saƙonka insha Allah. Shikenan, ya faɗa kawai sannan ya katse kira. Allah ya sani ya yi kewar wannan lokacin da ƙofa kawai zai buɗe ya gana da mahaifin nasa. Cikin ɓangaren babu bayi sosai kamar yadda yake a koyaushe, sai dai 'yan tsilli-tsilli kawai da suke 'yan ƙananan ayyuka. Don haka a gajarce ya amsa gaisuwarsa sannan ya shiga cikin makeken falon na Hajja, wanda a ciki ƙofofin ɗakunan kwanan ta biyu suke. Ƙamshin sabon fenti da kuma na turaren wuta suka ziyarci hancinsa a take. Ya riga ya sani cewa mahaifinsa na ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun 'ya'yan da ke kulawa da ita da kuma muhallinta. Yo ai ni da na ga dare ya raba na zata cewa labarin ƙanzon kurege aka kamun da aka ce za ka zo. Muryarta ta faɗa a daidai lokacin da ya sallama ya sanyo ƙafarsa cikin ɗakin. Sai ya ɗago idonsa daga kan waya hannunsa ya kalle ta. Tana zaune daga cikin kyawawan kujerun falon. Sannan a gefe kuma ga shimfiɗar bargonta nan a ƙasa, shimfiɗar da a kullum ya santa a kai. Ya ɗan tsaya daga tsakiyar falon kafin ya ce, wai shekaru aka rage miki ne ko me har kike iya hawa kujera? Ai labari baya shiga iko, shi yasa baka san cewa na koma budurwa shar ba. Amma tunda Allah ya kawo ka yanzu kaga sai a sake aure kawai. Suka yi dariya gaba ɗaya har da wata da ke tsugunna wadda da alama ita ta kawo labarin shigowarsa. Sai ya ƙara so ya zauna akan shimfiɗar tata da ke ƙasa, yayin da jakadiyar ta yi sallama ta fita. Wallahi na ɗauka ƙarya yaran nan suke min, da suka ce wai a cikin gida ana ta raɗe raɗin zuwanka. Ashe da gaske suke. Wa ya ga wata sabon gani? Madaki ya zube wayoyin hannunsa a ƙasa, sannan ya koma yake shingiɗa da bayan kujerar. Ki bari kawai Hajja, aiki ne kawo ni kuma na sha wahalar tuƙi tun daga Kano wallahi. Sannan na zo ne ta gararan ba a cikin gari wajen neman abinci, kwata-kwata na manta kina raye. Hajja ta ɗan yi dariya sannan ta ce ai yanzu ma bata sauya zani ba. In dai abinci ne sai ka ture Madaki. In ce dai ka yi sallah ko? Ya lumshe idonsa kafin ya ce har da wadda ba kya yi, nafila ba? Sai ta sake yin dariya tana faɗin in kai ne kake karɓa sai ka ture idan na yi. Sannan ta juya ta danna wata ‘yar ƙararrawa a gefe ta kiran masu aikinta. Kafin ta sake juyowa ta kalle shi mamaki ya kama ta a lokaci guda, ganin ya rufe idonsa ruf kamar wanda bacci ya ɗauka. Da haka sai ta fasa magana da take shirin yi ta miƙe da kyar don ta bashi guri ya rintsa. Allah ya sani zuciyarta na tsananin tausayin Madaki. Akwai tausayawa sosai a rayuwar namijin da ya rasa kulawar uwa da kuma wani mahaluki a duniya da zai iya kallo ya kira da nasa jini. Sai dai ko kaɗan Madaki ba bacci yake ba. Ya rufe idonsa ne kawai saboda wani irin ciwo da ke harbawa a tsakiyar kansa, ga kuma tarin abubuwan da suka cakuɗe a tunaninsa. Dan bayan tsare-tsaren yadda zai gudanar da aikin da ya kawo shi, akwai tunanin ayyukan da ya baro da kuma tunanin yadda Mubarak zai yi da su. Sannan bugu da ƙari har yanzu zuciyarsa a hargitse take. Ya yi zaton zai samu nutsuwa idan ya riga ya iso cikin garin Kiyari, amma tun da ya zo ɗin har yanzu bai ji ya dawo daidai ba. Fatansa ɗaya kawai Ubangiji ya sa ba ciwonsa ne ke shirin tashi ba. Bayan wani lokaci ya buɗe idonsa ya kalli agogon da ke kafa a jikin bango, ƙarfe 8 har da 'yan mintuna. Ya ja tsaki kaɗan, don kusan minti 30 kenan amma har yanzu Sunusin bai kira shi ba. Yana da abubuwa fa da yawa a gabansa. Dan bayan ya gama ganawa da mai martaba dole ya zo ya tafi masaukinsa. Dan kamar kowane zuwa akwai guest inn ɗin da yake zuwa ya kwana a cikin gari. Ya limshe idanunsa ya sake buɗe su, sannan ganinsa ya sauka akan makeken hoton da aka ɗauka ranar naɗin mai martaba. Yana kafa kusan bango guda tun daga sama har ƙasa, don ya fi tsawon ƙofar ɗakin ma. Ɗauke da siffar kowane jini da ya shafi gidan sarauta, har da shi kuwa. A cikin tarin fuskokin nan idanunsa suka sauka kan fuskar matar da ta tarwatsa rayuwarsa, kuma ta zamo silar mafi yawan baƙin cikinsa. Zai so ƙwarai a ce bata san da zuwansa ba, amma hakan ba mai yiwuwa ba ne.
Saboda ya san dole ne ma daga bakin mai martaba za ta ji. Saboda ya riga ya yarda da ita kamar irin yardan nan da ke tsakanin uwa da ɗanta. Kuma shi ma duk irin abin da ke tsakaninsu bai taɓa bashi shakkun da zai canza tunaninsa a kanta ba. Wa ya sani ma ko ta riga ta shirya masa wani tanadin nata. Lallai kuwa Madaki, ka san hali, dan ba za ta rasa shirya wani abun ba kamar yadda ya kasance ta shirya ɗin. Sai dai ita ma tana kokwanton samun galabarta. Shin za ta yi nasara a kanka ko ba za ta yi ba? Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin karabbarta haɗuwar Madaki da Fulani. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.